Assalamu alaikum, sunana Fauziya Islama, shugaban ƙungiyar Creative Alfinity Foundation. Wato na fito ne domin na yi ɗan takaitaccen bidiyo wanda zai faɗakar da iyaye akan soke lefe da kuma soke kayan ɗaki. Idan na ce soke lefe da soke kayan ɗaki shine wato a halin da ake cikin halin masifu da muke cikin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma in ce halin jarabawa da Ubangiji ya jarabce mu da ita, ta kai halin da iyaye, musamman iyayen mace, ba su iya mata kayan ɗaki. Kasancewa ni ina da ƙungiya wacce muke taimaka al'umma, ya kasance babu ranar da garin Allah zai waye ba tare da an zo min akan roƙo na kayan ɗaki da za a yi wa yarinya ba. Akwai mahaifiyar da ta zo min take gaya min cewa ya ta so huɗu ana kawo auren kayan auren yarinyar ta ana fasa auren saboda bayan da za su yi kayan ɗaki tsawon shekaru 3 zuwa 4. Akwai wanda ita bazawara ce, ta ce min so uku ita ma ana sa mata ranar aure bayan ta rabu da mijinta na farko, wanda har ta kai wasu mazan ma suna ƙoƙarin su lalata da ita in suka ga cewa sun kawo kuɗi kuma magana aure ta kiwa. To tunda ba mu da zuciyar da misali, ko in ce ba al'adar mu bace ba yi wa mace kayan ɗaki, misali yadda muka gani ana yi a sauran ƙasashe, misali mace a kaita da komai, a kaita haka a ɗauke ta, inda wannan kusan ma addini ne ba ma al'ada bace, wanda mun sani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Nana Fadimatu ya kai ta gidanta ne da wasu abubuwa tsiraru wanda ba za a iya cewa masu yawa ba ne ba. To da a ce mu ma za mu koma wannan al'adar da zai kuma da sauƙi, amma na san ba zai yiwu ba, tunda kowace ƙasa da irin al'adarta, kuma kowace ƙabila da irin al'adarta. Mu mun saba cewa sai iyaye sun yi kayan ɗaki. To tunda an kai halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da iyayen ba za su iya kayan ɗaki ba, to a sauƙaƙa wa kai. Shi ɓangaren namiji yana yin lefe, su kuma ɓangaren iyaye suna kayan ɗaki. To shi namiji tunda shi ya gani yana so, kuma shi ne wanda yake ba da wannan kaya na lefe, shi ma kullum kusa kullum maza suna kuka akan shi. To me zai hana a haɗa ai maslaha? Misali abin da nake nufi a maslaha shine daga lokacin da uba ya san cewa yarinya ta kai munzalin aure, musamman amma da sa rana ɗaya, biyu, uku, amma wannan yarinya na gaza aurar da ita saboda ba ni da shi, abin da za mu ci ma babu. To uba sai ya kirawo dangin wannan miji, musamman ya kirawo shi sanar cewa ina son in ga iyayenka. In ya kirawo iyayen shi, waliyan yaro kenan, sai ga musu cewa to ni na haifi wannan yarinya, ƴata ce, ina so na aure da ita ga ɗanku, amma Allah bai hore min kayan abin da zan mata kayan ɗaki ba. Saboda haka ina gani idan da hali, da maganar sadaki, da magana duk wani kuɗin na gani ina so, da kuɗin komai, da abin da zai mata na lefe, ya haɗa abin da Allah ya hore mai ya kawo. In 100,000 ya kawo, in 200, in 300, ya danganta da ƙarfin namiji, abin da Allah ya hore mai ya kawo, sai iyaye su je su siyo yarinyar su kayan ɗaki, su ma daidai ƙarfin abin da wannan miji ya ba da. Misali idan gado kawai kuɗin ya kai a siya, a siya gado, a sai mata kayan girki wanda su ne kayan amfani. Idan kuma cewa kuɗin suna da yawa, za a iya mata abin da ya kamata, har sai a mata 'yan kayan fitar biki. Wanda in aka yi haka, insha Allah za mu rage wannan masifa da muke fama da ita ta kasancewar mata sun yi mana yawan da mun kasa aurar da su. Ga sunan 'yan mata da suke so su yi aure, iyaye suna cikin wani hali na bayan da za su yi aurar da waɗannan yara nasu. Masifu sun mana yawa bayan da za mu yi wannan aure. Kamar da na gaya muku cewa ni ina da ƙungiya wacce muke taimakon mabukata da ita, to mutane sukan yawan zuwa min da magana aure, da nakan ce musu wallahi mu ba ma aure, domin shi aure ba larura bace ba. Misali aurar da yarinya a gurin mu, larura da muka fi ita ce larura ta marasa lafiya wanda za a ci rai, ko kuma wani hali da wasu suka shiga, ko marayu, ko harkar karatu na makaranta. To wannan abin tun baya damuna har ya zo abin ya fara zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin wallahi iyaye, musamman iyaye mata, kamar su suka fi damuwa da magana auren 'yansu ne, ko kuma su maza Allah ya ba su ƙarfin zuciya ne, sai ga cewa iyaye mata sun zo suna mun kuka, wanda hakan yakan kashe mun zuciya. Shine sai na ga cewa to me yasa ba za mu fito mu kira ga al'umma ba akan mu haɗa kai, in dai da gaske muke, in dai da gaske muke so muke mai auren nan. Idan namiji yana da hali, dai da wasu kan ce za a yi gori, in namiji ma yana da hali zai iya kayan lefe wa matar shi da zai aura kayan ɗaki, shi zai zauna da ita, wannan kayan shi zai amfana, ba tare da kuma ƴan uwan shi da iyayen shi sun mata gori ba, domin shi arziki na Ubangiji ne ke raba shi, kuma kowa Allah zai iya bashi kuma zai iya hana shi gobe. Idan namiji na da hali zai iya ɗaukar ragaman ma ya mata kayan ɗaki, in ya so ko kayan lefen ko kala biyu ko kala uku ya mata. In kuma ba shi da hali, a haɗu a rufa kai asiri, ya kawo sadaki da abin da ake buƙata na aure. Domin su ma ɓangaren samarin, rashin kayan lefen nan ba karamar taka rawa yake gurin hana yin aure ba. Domin akwai samarin da suke za su iya, misali, alal misali, namiji za ka kullum yana samun 1,000, yana fita ya aikin buga buga shi ya samu 1,000 zuwa 2,000, amma wannan kuɗin ba za su taru ba. To idan aka ce ya yi aure, misali an ce an mai aure, zai iya riƙe mata da wannan kuɗi ba za su taru ba, amma kuma ba zai iya haɗa kayan lefe ba. Za ka ga shi ma yana cewa yana da yaudarar 'yan mata, ya je can yaudare ta, ya je can yaudare ta, saboda yana so ya auren amma kuma ba shi da abin da zai yi. To idan aka ce an haɗa an sauwaƙa wa kai, an sauwaƙe wa juna, to insha Allahu za a samu mafitar da kowa zai ji daɗi a wannan al'umma tamu. Domin hali mun shiga halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Halin da mun kasa aurar da 'ya'yayenmu. Abin tashin hankali ne a ce mahaifa sun ga 'yarsu budurwa ta wuce shekaru 18 a gabansu, kuma ba handa za su yi su aurar da ita, kuma ga manema suna fitowa. Kamar da na ga muku, wata mata ta zo min, wallahi kuka take, ta ce min so huɗu ana kawo kuɗin auren yarinyarta. Na farko an sa rana, sai da biki ya rage saura wata ɗaya suka zo ba kayan ɗaki, ya haƙura. Wani ya ƙara kawowa, shi ma biki ya rage saura sati 2, shi ma ya haƙura ya zo ya anshi kayan shi. Na uku shi ma ya ƙara fitowa, ana ta ɗagawa, ana ta ɗagawa, ce in a ƙara ɗagawa za a yi, shi ya fasa. Ta samu mahaifin ta ce mai, to wane ya zamu yi ne? Ya ce to ni ya zan yi, nima abin da zan ciyar da kaina ba ni da shi, balle abin da zan aure da yata. Shi bai san ya zai yi ba. Hankalin matar ya tashi. To yanzu shine an yi sa rana ta huɗu, sa rana ta huɗu wacce shi ma bikin ya rage saura wata 2. Ta zo min tana kuka, ta ce dan Allah dan Annabi mu taimaka mata. Na ce ba mu da halin da za mu taimaka miki, amma me zai hana ku je ku kirawo shi wannan ango ku zauna da shi? A harkar ƙaure ba ƙarya. Abin da yake ja mana mace-macen auren mu yanzu shine yawanci mukan sa ƙarya a cikin al'amuran mu na auratayya. Da a ce za mu ringa sanar da juna gaskiya, kai ka san wacce zaka aura iyayenta talakawa ne, ba su da shi. Ka san cewa gidan iyayenta ba a cin abinci yadda ya kamata saboda babu. Mahaifinta yana fita ya buga buga, baya iya wadatar da su. To kai me yasa kana so ka auri yarinya ba za ka taimaka mata ba? Ke ma me yasa kin san cewa mahaifanki ba su da shi kuma ba za ki iya tunkara shi ba? In ma iyayenki ba za su iya ba, tunkare shi ki ce wani daga kana so na, za ka aure ni? In ya ce ce to iyayena ba su da halin da za su min kayan ɗaki, ina so idan har da gaske kana so na, ka je ka sami iyayena ku yi magana a san yadda za a fito da maslaha. In dai muka yi wannan, ina ga insha Allahu za mu wuce abin da muke fama da shi na wannan mataye da muke ta yawo muna rasa da za mu aurar da su, musamman iyaye sarsan da su aurar da 'ya'yayensu. Idan muka zauna yin ƙarya, wallahi ƙarya ba inda za ta kai mu. Domin akwai wanda yake cewa wai idan tunda ba a san yadda za a yi ita ba a ƙyale ta. Da lokacin da na fito da magana da dan post a social media nake complain akan haka, sai ce to tunda bayan da za a yi a haƙura a ƙyale su, ko kuma cewa mazan an yi musu kayan in yi so mata kayan ɗaki za su ringa musu gori. Sai na ce to da gorin da mace za a yi wa ya mace da kuma yawon da za ta yi a gari ba ta da aure, wanne ya fi? Musamman in ta kai munzalin da za ta yi aure kuma tana buƙatar aure, wani zai yi amfani da wannan damar ya lalata da ita. Amma idan tana da aure, Ubangiji zai bata kariya, mijinta zai bata kariya ko yaya ne. Saboda haka ina kira ga iyaye dan Allah dan Annabi da kuma hukuma wanda da malamai wanda wannan haƙƙin su ne. Ni na san ba malama bace kuma ba mai ilimi bace ni, ni almajira ce. Saboda haka zan yi kira ga malamai da hukuma da su fito su kalli wannan abun. Wannan abu babban tashin hankali ne a gare mu. Mu da muke da ƙungiyoyin taimaka al'umma, muke shiga cikin mutane, muke ganin tashin hankalin da muke gani. Wallahi tallahi iyaye suna cikin tashin hankali na yanda za su yi aurar da 'ya'yansu. Wallahi kuma wani yana da 'ya'ya uku huɗu a gaban shi, kuma ba yanda zai aure da ta farko ma balle ta biyu. Ko kun san cewa yanzu farashin kayan ɗaki ma ya ƙara tashi? Farashin kayan ɗaki da a naira 200,000 za a iya kayan ɗaki, amma yanzu ba zai yiwu ba. Farashin kayan ɗaki ya tashi. Ta ina ya ilahi mutumin da yake neman 1,000 da zai ciyar da iyalin shi bai same ta ba? Iyaye mata suna cikin tashin hankali, faɗuwa, hawan jini na yadda za su aurar da 'ya'yansu. Kuma muna zaune muna kallo cikin al'ummar mu, tunda ba za mu iya taimakekeniya wa juna mu ce za a yi kayan ɗaki ba, ba zai yiwu ba. A ce kullum kai za a ringa auren maka da 'ya'ya, ba zai yiwu ba. Amma shi wanda zai auri 'yarka yana da haƙƙin da zaka kirawo shi kamar bayani. Idan har da gaske dama yake yana son ta, zai yadda ai wani yarjejeniya. Domin akwai inda naga an yi kuma yayi abin da ake so din, na wani bawan Allah da ya kirawo sirkin nashi ya gaya mai cewa magana ta gaskiya, ina so na aure da 'yata amma ba ni da halin da zan aurar da ita. Saboda haka abin da nake so da maganar kuɗin na gani ina so da sadakinta da abin da ɗanka zai haɗa lefe, duk ku haɗa ku kawo, ni zan je in mata kayan ɗaki. Wallahi mutumin da yake dattijan arziki ne, iyayen dattijan arziki ne, suka ɗauki kuɗin nan suka bashi, ya je wa shi kayan ɗaki komai da komai, ya mata kaya kala huɗu na fitar biki da ta fitar biki da su, kuma ta je gidan miji ta kwalliya. Idan miji yana da hali in ta je sai ya mata. Akwai kuma wanda na sani shi kuma ba shi da halin da zai wa tashi kayan ɗaki, kuma bai gaya wa mijin cewa ba shi da hali ba. Saboda haka sai da aka kawo kayan lefe, aka kawo kayan lefe, shi ana ta murna an kawo kayan lefe, masu kayan lefe suna juyawa suna tafiya. Bai bari ma kowa ya zo a cikin family ya gani ba, misali yan uwa, tunda iyayenta suka gani mata, bai bari sauran family sun zo sun gani ba. Washe gari da sassafe ya kwashi kayan nan ya tafi ya je sai da su, ya karyar da su. Misali kayan akalla za su kai na 500,000, ya je sai da su ba su fi 250,000 ba. Da aka zo aka sashi a gaba sai ce shi ba shi da yadda zai, ba shi da yadda zai yi kayan ɗaki. Mijin nan ran shi ya ɓaci, shi saurayin ran shi ya ɓaci, ce me yasa baba ya min haka? Da baba ya gaya min cewa kan ne kayan nan in ka mai kuɗin da yafi.
Yanzu na ɓata lokaci, na kashe kuɗi, na siyo kayayyakin da nake so matata ta sa, kuma baba ya min haka. Kun ga tun daga nan ya fara zubarwa da yashi daraja, sannan kuma ya jawa kanshi abun kunya a hannun sarki. Amma idan an zauna an faɗa wa juna gaskiya cewa ba zan iya ba, ka taimaka min, mu taimaki juna, to insha Allahu za a samu abin da ake so. Daga ƙarshe ina kira ga su waɗannan samari wanda muke roƙo a gurinsu da su haɗu mu haɗa kai domin yin wannan abu, da su kalli abin tsakani da Allah. Ka kalla cewa kai ma wata rana zai faru akan yarka ko ƙanwarka ko yayarka ko wata 'yar uwar taka. Ba wai cin mutunci bane ba, a'a, roƙo ne da zaka kuma taimako ne da idan ka taimaki wani, kai ma Allah zai taimake, kuma kai ma ka taimaki kanka domin matarka ce. Wannan gadon akan shi za ku kwanta, akan shi ƴaƴanku za su kwanta, akan shi za ku, in dai auren dama dan Allah za a yi shi, ba dan wani son duniya ba. To na gode, salamu alaikum.